Yake so ba. Shi Allah so yake mutan banzan su yawa. Shi yasa sai wannan ya taka sai ya ji shiru, sai wancan ma ya taka sai ya ji shiru, sai wannan ma ya taka sai ya ji shiru. Saboda wa umli lahu. Dan saurara musu. Manzala ya ce inna la yumhilu wa la yuhmilu. Allah yana jirkintawa amma baya bari. Saboda haka kowa sai ya tayi sai an taru da yawa. Ka duba yadda Allah ya ja hankalin Fir'auna. Fir'auna ya biyo Annabi Musa akan cewa yau sai ya kawo ƙarshen Annabi Musa. Don me? Yana da ƙarfi, yana da soja, yana da mulki, yana da jama'a, amma wasu 'yan yara, wasu samari su dinga ɗaukar mai hankali. Yau zai kawo ƙarshen su. Saboda wa inna la jami'un hadirun, mu runduna ce wanda dole mu tsorata mutane. Wayannan kuma la shirzimatin qalilun, wasu 'yan samari ne, wasu 'yan yara ne 'yan kaɗan, to kuma gashi suna fusata mu, to lalle yau za a gama da su. Aka taho aka zo gindin kogin Nil. Annabi Musa, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ka tafi kogin Nil ka ja mutane ku je kogi. Aka ja mutane aka je kogin Nil aka tsaya. Annabi Musa saboda sabatinsa da tabbatarsa da yaddarsa da Allah da sanin Allah, gabansa teku, bayansa Fir'auna. Tun hangen ƙurar Fir'auna suke yi har sai ta kai suna hangen mutane, kai har sai ta kai kana iya gane wancan wane ne. Kuma Fir'auna ya taho da tawaga linkin ba linkin ta Annabi Musa. Sai ta kai Allah ya ce qala ashabu Musa inna la mudraku. Amma mai Annabi Musa ya ce qala kalla. Suka ce ba an kama mu ba fa inda za, domin nan teku ce iya ganin su, nan kuma Fir'auna ne iya ganin su. Amma Annabi Musa saboda sabati, tunda dai Allah ne ya ce in zo nan, to akwai abin da zai yi. Kuma har yanzu ban ji lokaci ya ƙwarewa Allah ba. In ka san akwai wanda zai ga wani sa'in abu in ya matse ya matse sai ga shi kanshi Allah abin zai subuce. To rashin sanin Allah, rashin sanin Allah shi zai iya kawo haka. Amma inda sanin Allah tabaraka wa ta'ala, to Allah tabaraka wa ta'ala ba abin da zai tsere masa. Sai abu ya zo dab, sai Allah kuma ya shigo, kuma sai ya ga abin ya yi. Allah tabaraka wa ta'ala a lokacin da zuciya Annabi Musa ta ɗan yi rawa, cewa su ma irin yadda suke ce hasta idan sai asar rasulun zanu annahum qad kuzibu. A wancan aya da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa mata nasarullah, hatta yaqulu rasulun lazina amanu mata nasarullah. To da a lokacin zuciya Annabi Musa za ta yi ɗan rawa, sai Allah ya janye jikinsa, Fir'auna ya zo turmushe shi ya yanka. Amma da ya ce inna ma'i rabbi, ya ce Allah bai na tare da ni, kuma shi ya ce in zo nan, ni na gama nawa, saura na shi. To sai da aka ga ya samu sabati, sai aka ce to ɗauki sandaka ka daki tekun nan. Da yake komai Allah ne yake ta sai in an ga dama ya baka tsoro, amma ba komai ba ne, tekun nan duk bata wuce ruwan buta ba, amma an ga dama sai ya baka tsoro. Aka ce ɗauki, yana dukanta, fanfalaka fakana kullu firqin ka ɗaudil azim. Kawai sai ta dare, kowane ɓangare kai ka ce tsauni ne mai girman gaske. Aka ce ya shiga, aka ɗauke man tsoro da shi da mutanensa. Wannan waje ya dare, a ce ku gangara, kowa ya gangara. Aka dinga shiga, aka dinga shiga, aka dinga. Kuma ruwan gashi gare gare kana kallo, ba wai abin da ba, ruwan da yake ta turnuƙo, amma ƙasa ma hatta ƙasa an daɗe ba caɓi, an daɗe ƙasan suna tafiya akan haka. To wai Fir'aunan da ya to shi kanshi ai kamata inda da hankali ya tsaya ya ce nan kai anya, amma ya ga Musa ma ya shiga balanta ni shi ba, sai ya kunna kai. Kuma Allah ya yi tamin ma'ana lokacin da kasan komai wa kulli shay'in indahu bi miqdari, komai Allah yana tamin ɗinsa gwargwadonsa, da zarar abin ya zo da sakan ɗaya ba za a canza ba. Lokacin halakar Fir'auna yana matsowa, sakan ɗaya ba a son ya wuce. To shi sa su kansu mala'iku a lokacin Sai da aka dinga sa mala'iku daga can bayan rundunar Fir'auna tan suna ƙara koro su, suna ƙara koro su. Kuma nan mala'iku suna kore mutanen Annabi Musa cewa ku maza ku fita, ku maza ku fita. Sai da ta kai duk su tawagar guda biyu duk sun haɗu a ruwan saboda girman ruwan. Wayancan suna daga can ɓangaren wannan, amma lokacin da mutum na ƙarshe a mutanen Fir'auna ya gangaro ya shigo, sannan mutum na ƙarshe shi kuma can ya fita. An kora wayancan, an koro wayannan, shikenan an gama. Kawai sai ruwan ya koma yadda yake. Ka duba ni ba wai tudu aka yi ta ba, ƙasan zurfin tekun can ta can suka gangara a cikin zurfin nata. Shi sa ya ce kullu firkin ka ɗaudin azan, kamar tsauni saboda zurfin teku. A can suka yi, aka gangara, aka gangara, har da akuyunsu da kowa aka kora su. Mutum na ƙarshe yana fita, shi kuma wannan na ƙarshe yana shigowa. Shi kenan kawai sai aka sako ruwan kuma ya koma yadda yake. To sai da ta kai Fir'auna ana tunanin zai yi kuma ya mutu, saboda ya daɗe yana yi. Allah ya ba shi dama, sai da ta kai mutanen suna cewa ba zai mutu ba. Shi sa ya ce al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Yau za mu fito da kai, domin inda Fir'auna narkewa ya a teku, to da har yanzu suna sauraron ya dawo, saboda yadda tsoron sa ke cikin mutane. Amma sai aka ɗago shi, aka turo shi bakin ruwa, kuma duk talakawa suka so gan shi gana a kwance an gama da shi. To har kullum Allah yana bugawa azzalumai misali da Fir'auna, cewa duk mulkin ka ba za ka kai wannan ba. Kuma gashi nan Allah ya ban mana shi har yanzu ma mun zo mun da shi muna ganin shi. Duk sarautar mutum, mutum in ya ga dama sai ya shekara bai kashi ba, ko kashi ko fitsari, sai ya shekara sama da 20 ko ciwon kai bai ba, saboda yadda Allah yake son ya mai lage-lage. Duk abin da zai sa ya tuna Allah aka janye mai. Tunda mutum ne da an matsa wani waje sai ya ce wayo Allah, amma duk abin da zai sa ya tuna Allah to sai a janye maka. To wannan rashin sanin Allah ne. Idan ka san Allah Tabaraka wa ta'ala, to ka san ko da yaushe zai iya komai, kuma babu abin da zai gagare shi. Allah ya samu dace. To wanda duk ya fahimci ilimin tasawufu, to wannan a al'umma yana daga cikin keɓantattun keɓantattu, domin shi ne yake hulɗa da Allah. Wa kullu man abbara anhu wa takallama bihi, dukkan wanda kuma bayan fahimta har ta kai yana yin bayani, yana magana da yare irin na tasawufu, ya ce fa huwa najmul ladzi la yudrak, wannan shine tauraron da ba za a iya riskar inda yake ba. Wal bahr allazi la yunzaf, shine teku ko kogin da ba za a iya kwalkwale shi ba a yashi shi. Wa qala akhar, wani masanin yake, wato masanin abin ne fa, kowa in an ce zuma ce nan ko wani abinci ne mai daɗi, sai a ce kai fara sa hannunka. Idan kai loma ɗaya, kai shiru, ka rufe bakinka, ka ji yadda ya wuce, sai a ce yi bayani ya yake wannan abincin. Sai ka ce ai wannan abincin kaza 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 ce, to gafara kai sa. To kowa irin daɗin da zauƙin da ya ji lokacin da ya ɗanɗana, to a irin shi ne zai yi ta'abirin wato abin da ya fahimta. Domin shi kamar yadda zai faɗa nan gaba, ba ilimi ba ne da ake karanta takarda a buɗe littafi, a ilimi ne da yau da gobe ke ba da shi. Kamar yadda ka san balaga, kaga dai balaga akwai littafin da ake karanta ta, amma da mutum ya balaga ba, ai sai dai a ga ya ja waje ɗaya ya zauna ko ya gane. Amma in yana yaro, duk yadda aka kai bayani masa balaga zai gane? Ba a karanta ta, isa ake, da ka isa sai ka ce ka gane, sai ka ji kana fahimtar abin da da baka fahimta, sai ka kana ganin abin da da baka gani sanda kake yaro. Sanda kana yaro ba ruwanka, baka ganin wannan abu. Sanda kake yaro baka jin wannan abu. Amma yanzu da ka kai wani matuƙa, yanzu kana ji kana gani. To haka ilimin tasawuf yake, ba buɗe littafi. Idan ka zauna da masu abu, to man za ka ɗamal ƙaumi ya darihi, duk wanda ya ɗanɗana Irin abin da suke ci, to zai gane me suke ci. To kuma wanda duk ya ɗanɗana shi, suka ce tarahu gadan bin ruhi shari'i, gobe sai kaga yana ɗauko ran shi yana ba da, ya ce a bani, saboda daɗin abin da ya ji. Idan ka ji mutum ya ɗanɗana zuma ya tuba, suka ce ƙaro ya ɗanɗana, ka san irinsa ɗaya, to ƙaro ya ɗanɗana, amma duk ran da ya ɗanɗana zuma, to nan sai ka ji ya ce a ƙara, saboda daɗinta da ya ji. Wani malami yake cewa idza ra'aita man futiha lahu fi tasdiqi bi hadha tariqi fa bashirhu. In kaga wanda Allah ya masa fatahi a cikin gaskata wannan harka ta tasawuf, to yi masa albashi, yana daga cikin wanda Allah yake so. Wa idza ra'aita man futiha lahu fil fahmi, in ko kaga wanda aka yi masa baiwa da fatahin fahimtar wannan ilimin, fagata biduhu, kai gurin ka zama shi, shine gibda. Wa idza ra'aita man futiha lahu fil nudki fi, in ko kaga wanda Allah ya masa fatahi yana magana da irin yaren sufaye, fa azibu, wannan ka girmama shi. Wa idza ra'aita muntaqidan, in ka go kaga mai suka sufaye, muntaqidan alai, mai suka a kansa, fa firra minhu, ka gudu daga inda yake, tsere kan ma ka tsaya wajen. Firaraka min al-asadi, irin gudun da za a ce ma ga zaki nan, to irin wannan gudun za ka yi, domin shi zaki ma in ya tadda kai kashe ka zai, shi kenan ka faɗa aljanna. Shi ko wannan imani za a sabuce ma, inda in ka tafi lahira kuma ba aljanna za ka shiga ba, Allah ya kiyaye. Wa hajiru, ka kaurace masa. Wa ma min ilmi illa wa qala kawai istighna'u an, babu wani ilimi sai zai iya yiwuwa ka ce ka ni ba zan karanta wannan karatun ba, ba shi ma zan ke sha'awa karantawa ba. Fi wakatin ma, a wani lokacin za a iya wadatuwa da shi, illa ilmin tasawuf, sai dai ilmin tasawuf, tunda shi ilimin mu'amala da Allah ne. Ko da yaushe kana cikin mu'amala da Allah, ba yanda za a yi ka wadata da wannan ilimin. Fala yastaghna anhu ahadun fi waqtin min al-awqat, ba wanda zai iya wadatuwa da wannan ilimin a kowane lokaci daga lokuta. Wa ma nisbatu min al-ulum, amma dangantaka da sauran ilimai, fa huwa kulliyun laha, shine uwa, shine shakundun, wa sharɗu fiya, kuma shine sharadi a ciki. Iz la ilma wala amala illa bi sidqi tawjih ila Allah ta'ala, domin babu wani aiki, babu wani ilimi sai wanda aka yi shi da gaskiyar nufi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fal ikhlasu sharɗu fil jami', a cikin duk wani aiki da duk abin da zaka yi, in dai so kake Allah ya karɓa, to ikhlasi sharadi ne, a yi dan Allah, a yi dan Allah. To zuciyar nan fa ita ake gaya mata abin nan da za a yi, a yi dan Allah. Shi kuma shi ɗan abokinta ne, ƙawarta ne, sirikinta ne, tare suke. Haza bi itibar sihhati shar'iyya wal jaza'u was sawab. Wannan ana magana ta ɓangaren shari'a kenan da maganar sakamako, to shine ake wannan. Wa ma bi itibar wujudul khariji, amma ana magana ne akan wani abu daga waje daban wanda zai yake dangantaka da shi. Fal ulum, sauran ulumai ga baki ɗaya, tujadu fil khariji bidun tasawuf, za a iya samun su a waje, ba lallai sai da'irar tasawuf ba.